Dalilin da ya sa nonon mace suke zama ƙanana a lokacin jima'i. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. ‘Yan uwa, idan wannan shine zuwanku na farko, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i a musulunce. Menene yake sa nonon mace su zama ƙanana? Akwai halitta, wata dama haka Allah ya yi ta, nononta ƙanana ne. Abu na farko, akwai kwanciya a kansu. Sai na biyu, akwai saka matsatsiyar rigar nono wato brazier. Kwanciyar nono, idan kuma kwanciya suka yi, kina so su tsaya, sai ki nemi waɗannan kayan, za su tashi da yardan Allah. Na ɗaya hulba, na biyu ruwan ɗumi. Ki kwaɓa hulba da ruwan ɗumi, wato garin hulba ya ɗan yi kauri, kar ya yi ruwa sosai. Sai kin tabbatar kin gama abin da za ki yi, kin zo kwanciya. Sai ki shafa shi, ki kawo brazier ɗamammiya ki sa, da safe sai ki wanke da ruwan ɗumi. Shi ma wannan matan aure za ta iya yi, kuma zai yi aiki da yardan Allah. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ‘yan uwa, muna roƙonku ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe Hausa Online.